Ina murna, ina farin ciki bisa ga irin karamci da ƙauna da aka nuna mana. Yau tun ƙarfe 12 Funtuwa, wanda ya kamata cikin awa 1 mun iso wannan gari, amma kuna gani sai yanzu wajen ƙarfe 9 muka iso wannan wuri, sai dai mu ce alhamdulillah. Wallahi ban taɓa tsammanin wannan taro ba, ni kaina ban mamaki fiye da yadda kuke zato. Saboda haka ina ƙara godiya ga al'umma, kuma wannan abu da kai mun ya ƙara mun ƙarfin gwiwa na in ci gaba da taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda muka taso, alhamdulillah, na je na yi ibada, na yi aikin hajji tare da 'yan uwa da al'ummar jihar Zamfara. Kuma mun roƙi Allah, mun roƙi Allah cewa wannan masifu da muke fama da shi, ballantana ma na rashin tsaro, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Mun roƙi Allah cewa duk wanda yake da hannu a cikin wannan ta'addanci da ake yi ana kashe mutane, Ubangiji Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka isan ma Zamfarawa, Allah ka ƙasƙanta su, duk abin da suke nema Ubangiji Allah kada ka ba su. Allah ka nuna musu tun nan duniya cewa kai ne Allah. Allah ya bi mana haƙƙinmu. An zalunci al'umma kuma ana zaluntar su, amma Allah ya fi kowa. Wato, ai, wanda Allah yake ma faɗa, baya faɗa. Mun riga mun yadda da hukuncin Ubangiji kuma har yanzu a kan shi muke. Mun yadda Allah yake yi kuma Allah shi yake hana. Saboda haka, wallahi, babu gudu ba ja da baya. Abubuwan alheri, wallahi, ko fara ba mu yi ba. Da ikon Allah da yardar Ubangiji sai mun ceto jihar Zamfara. Yanzu ma an fara. Yau duk inda ka je ana maganar Zamfara ta ci gaba, abinda ba sa so kenan, to Allah ya fi su. Kuma ina tabbatar muku, wallahi duk abubuwan da kuka gani ci gaba, wallahi ba mu ranci kwabon kowa ba. Kuma ko yanzu wallahi kuɗi suna nan ƙasa, ayyuka yanzu muka fara. Ba ma sata, ba ma zalunci, ba ma duk wani ƙasƙanci ba ma yi, ba mu yi magana wadda ba ita ce ba. Allah ya shirya mu kuma Allah ya ci da shirya mu. Amma ina tabbatar muku al'umma jihar Zamfara, wannan karamci da aka nuna mana, wallahi tallahi ina gaya muku da ikon Allah, ci gaba ya zo. Duk wani bauta ta zo ƙarshe a jihar Zamfara. Talakawa, wallahi muna nan muna aiki, kuma za ku ga ayyukan nan ko ina a ci. Babu ƙananan hukumomi da ba ma aiki, wallahi tallahi. Saboda haka mu ci gaba da addu'a. A ci gaba da addu'a. Mu ma shugabanninku muna buƙatar addu'a. Zamfara tana buƙatar addu'a. Kuma abin da za ku yi cewa shine duk wani shugaba da ya zalunce ku, mishi Allah ya isa. Ku ce Allah ya isa, Allah ya isa. Allah ya bi muku haƙƙinku da wanda kuka zalunce su. Tun nan duniya Allah ya fara nuna musu. Duk kuɗin nan da suka sata zai zama bala'i gare su insha Allah. Saboda haka ina godiya, kuma wallahi ina cikin farin ciki kuma na yi murna. Wato soyayyar nan dai tana nan. Ba ta ko ina ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ya ƙara ba ni ƙarfin gwiwa na in ci gaba da taimaka ma al'umma.
Yau dai kun sani cewa muna nan mun gyara makarantu a jihar Zamfara fiye da 340, kuma duk suna nan. Muna nan muna gina asibitoci wanda al'umma za su amfana. Mun biya pensioners, mun ƙara albashi, kai basussukan da suka ci, wallahi yanzu muna biya. Ina son gaya muku, wallahi har yanzu kowane wata ana cire mana kuɗi biliyan 1 da 200 na bashin da suka ci. Kuma yawan ka tambaye su cewa ina aikin nan da aka yi, babu shi. Allah ya isa, Allah ya isa. Allah ya sa wannan abu da suka yi zamanto guba a gare su. Saboda haka ina ƙara godiya, kuma wallahi ina murna, na ji daɗi wannan karram da aka yi mana. Kamar yadda aka yi magana, waɗanda muka sa gaba su ne matasa da mata. Ina tabbatar muku, wallahi na ware kuɗi biliyoyi wanda zan taimaka muku. Kuma kun san ba mu alƙawarin banza. Duk ne alƙawari ta, alhamdulillah. Muna gode wa Allah. Na san mutane sun gaji irin tattaki da aka yi. Ba gaji ba? To, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ƙwarai, kuma ina godiya. Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alheri. Wanda kuka yi, wallahi ni ba zan iya saka muku ba, amma Allah ya sani, kuma Allah zai muku sakayya. Don kun yi shi cikin annashuwa, cikin jin daɗi, cikin farin ciki cewa yau kun je kun taro shugabanku. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ci gaba da bani iko in yi muku gaskiya. Haka na gode, na gode, na gode. Allah ya saka muku da mafificin alheri. Zan ɗan yi magana takaitacciya ta Turanci saboda yanzu haka duk duniya suna kallon mu. Za ku ga gidajen talabishin, akwai su Channels, akwai TVC, akwai Arise, akwai AIT da makamantansu, suna kallon wannan gagarumin taro da aka yi na maraba da shugabanku wanda ya je aikin haji, ya je lafiya, ya dawo lafiya. Alhamdulillah. Distinguished ladies and gentlemen, let me seize this opportunity to thank you for this wonderful reception that you accorded us today. Ordinarily, from Funtua to Gusau is just 1 hour. You can imagine it took us more than 7 hours to get to where we are today. Let me reassure you that what we're doing as responsible leaders, we will continue to do that. I'm sure you have seen development in Zamfara State they have never seen in the past. Within 2 years, Alhamdulillah, we are able to transform Zamfara State that can compete with any state in Nigeria today, and we will continue to do that. Let me also tell you that all this development that you've seen around Zamfara, and not just Gusau, in all the local government, we have not borrowed a dime. And I'm telling you, we are financially okay to execute any project, inshallah, and we'll continue to do that. I therefore want to thank you, and I appeal to you to continue to pray for Zamfara State and for Nigeria so that we will prosper, inshallah. Thank you very much for this wonderful reception. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, Your Excellency. That has been His Excellency, the Executive Governor Dauda Lawal. This reception accorded him by the good people of Zamfara State. Thank you, Your Excellency. Now handing over the microphone.